Wato wannan hadisi na raya iyayen annabi babu shakka ya shafe hadisin neman izini wanda muka fara karanta mafi yawa sannan ba ku zo ba. To kwa ji bayani daga baya wanne ne hadisin neman izini. Domin hadisin neman izini an yi ne, wato hadisin raya iyayen annabi an yi ne a hajjatul wada'i. Shi ko hadisin neman izini an yi shi ne a farkon bi'isar manzon Allah. To a nan ni kuma na ce abu da yawa wanda inda za mu samu lokaci mai misali da yawa ba zai kirgu ba, ban taɓo sama gashi nan, wanda a farkon risala an hana, a ƙarshe an halatta shi. Kai ba ma halattawa ba, umarni aka yi ma da yinsa, suna nan barkatai da yawa. To haka wannan hadisi listizan yana daga wannan babi in mun kaddar ingantarsa. An fahimci wannan? Al'allamatu Nasiruddin ibn al-Munir al-Maliki abin da ya faɗa a littafinsa al-Muqaffa fi sharafil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya abku ga annabinmu raya mamata kamar yadda ya abku ga annabi Isa dan Maryama. To a nan ya ta kawo dalilai, ta kawo dalilai wanda dalilin takaitawa yasa muka ƙyale su. Da haka ya kai mai karatu ko mai sauraro, ka sani cewa raya iyayen annabi da yin imanin su, in muka kalli irin baiwar da Allah ya ba annabi da girman sa gunsa, wannan bai isa komai ba. Ya zo fa a cikin Alkur'ani, Ubangiji ya ba wasu iko sun raya mutane matattu, wanda wannan raya ba ta da wata alaka da addini. Misali, wannan ba Isra'ila da ya mutu, Allah ya ba mu labarin an raya shi. Qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayati. Wannan ba Yahude da aka raya ba fa akan wani abu ba ne, akan cin gado ne. Ya kashe ubansa dan ya ci gado. Aka zo ana rigima cewa lallai kisan gilla aka yi mai. Allah ya raya uban, ya faɗi cewa ga wanda ya kashe ni dan ka a bashi gado. Yanzu a raya mutum nan saboda gadonsa kada wani ya ci, a kasa raya iyayen annabi dan su imani da shi. Kake ganin girman wannan? Baka ga girman raya ba Yahudi wanda su ne ashqa abidullahi, ba wanda Allah ya tsine wa alqur'ani irin Yahuda. To a cikin Yahuda aka raya, ba fa wani annabi ba ne ya mutu, a cikin al'umma annabin ne aka raya wani daga cikin su dan kawai matsalar gado. Ina ruwan addini wani matsalar gado? Su ma zuwa a roman kifi ya cinye gado. To amma akan haka aka tashe shi, sai kuma akan iyayen annabi kake musu. To a nan shine jama'a, annabi Isa nishadi yake, ya ce inni akhluqu lakum min ad-dini kay ati dayr fa anfukhu fihi fa yakunu ne dayran bi iznillah. Kawai sha'awa nake in halitta muku da hannuna daga tabo kamar sifar tsuntsu, in masa busa ya zama tsuntsu fur ya tashi. Wa uhyiyal mauta wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyiyal mauta bi iznillah. A zo da gurgu ya ce minke, a zo da makawo ce da idan buɗe, a zo da mai larura kowace iri ce ce ta warke, ta warke take. Ya ga shugaban halitta, ba fa annabi Isa ba, hatta hawariya wannan da aka faɗa, in kana Isa ibn Maryam wani ansari ila Allah qala hawariyuna nahnu ansarullah. Hatta waɗannan hawariyawan su ma an ba su wannan mu'jiza albarkacin sa. Duk kabarin da ka nuna ba hawariya sai ya tashe shi. Sai akan ma'aiki an ce ya tashi mutum biyu rak, Nana Amina da Sayyidina Abdullahi. Nana Amina ce ma da ake faɗa an tasa din a wannan hadisin na Nana Aisha, suke cewa ba zai yiwu ba su yadda ba, rarrauna ne, garibi ne, akwai wani da wani a ciki, amma dai kai ba kai ko. Jama'a, da annabi Isan da annabi Musa, ku bar tawariyawan gaba ɗayan su, in kaɗa annabawan ana magana alhabibul mahbubu, wanda ba dan sa ba da ba a yi su ba. Ina za ka kawo wani abin ƙabalcawa ana maganar ma'aiki? Da na Shafa'u ta musulunta dan albarkar li barakati da'adihi, saboda ita ce angozo mata manzon Allah. Barratun Naqiya Suwaiba ta musulunta saboda albarkar shayar da manzon Allah. Halimatu Sa'diya ta musulunta saboda albarkar wato rainansa da ta yi, mijinta ma haka da 'ya'yanta biyu. Saratu ta musulunta saboda ita ce uwar Ishaqa. Hajar ta musulunta saboda ita ce uwar Isma'ilu. Yuhanizu ita ma ta musulunta saboda ita ce baban Musa. Maryam, Musa da Haruna gaba ɗaya, ita 'ya'yanta biyu ne annabawa. Maryamu ita ma ta musulunta saboda ita ce baban Isa. Hawwa'u ta zama mumina saboda ita ce baban Shitu. Ga Rakaya wadda ita ce babu annabi Yakubu, ita ma mumina ce. Marahilu ta musulunta saboda ita ce babu annabi Dawudu. Jama'a, sauran annaba ma baki ɗaya iyayensu muminai ne, sun yi imanin tauhidi. Allah na ganin girman ya fito da annabi a tsatsan mushirka. Ku Auna wannan ta wannan ɓangaren ku gani ya shugaban halittar baki ɗaya. Wannan shine baya ba zani, wannan shine ku kwayya babu. A ce duk waɗannan an tsarkake su kada mushrikai su haife su, sai uban tafiyar gaba ɗaya kuma a ce mushrika ce babarsa. Hasha wa kalla. To shine a nan sai muka kawo waɗannan baituka na al-imamu Muhammad al-Busiri. Salli ya rabbana wa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifaa'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وهنيئا به لآمنة الفاضل الذي شرفت به حواء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Yace hani'an hani'an, barka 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 gare ki Amina, wannan falala wadda aka kika fifici Hawwa'u da ita. Yau mana ladbi wad'ihim nadwa min baharin ma lam tanalhu
nisa'u. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Yace ranan nan da 'yan Wahabu na Amina take nan ta samu alfaharin da kaf ɗin matan duniya ba wadda ta samu irin. Wa ta tsauma bi arba'a ma hamalat qablu Maryam al-azra.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
To ga mahallin shahidin mu na baya can babu ya kare. Ita ce wadda ta zo wa mutanenta da mafifici daga abin da Maryamul Azra'u ta zo wa nata mutanen da shi, shine wa lam tazal fi zama'il qawmi tuta lakal umma wal aba'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Ya Rasulullahi, baka gushe ba a cikin tsatsanni na iyaye da mahaifu ana zazzaban maka, sai an darje sannan a fitan maka. Su ba sun ce a'a, mushrikai aka dinga ɗiba. To shine muka ce in miya ta kare aka gane maci tuwo. Mu dai shirkan nan ana ta cewa shirka shirka, amma kuma ga daga baya an zo har annabi ma sha'awarsa ake mata, ana wa annabi sha'awarta. Kun gani mushrikan sun fita ko? Ta.